Masu kallonmu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani shirin na musamman, shirin da muke tattaunawa da shagabanni da jagorori a ɓangarora daban-daban domin isar maku da saƙonnin barka da sallah a cikin wannan lokacin da ake fama da hidimar bikin sallah ƙarama. A yau shirin ma ya sake karɓar wani jigo kuma jagora a cikin jihar Zamfara, wanda shine sakataren tsare-tsare na ƙungiyar masu sai da motoci, watan diloli ta Najeriya ga baki ɗaya, wanda kuma shine mai tsawatarwa na rundunar jam'iyyar APC ta ƙasa, wadda a turance ake kira APC Youth Caucus. Wannan dai shine Alhaji Bashir Idris na Mada Ataka. Alhaji Bashir Idris, muna yi maka barka da sallah da kuma shigowa a cikin zauren muna watsa shirye-shirye.
Ina godiya, Allah saka da alheri.
Masu kallonmu, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci gabatar da wannan shirin tare da bakon nawa, Alhaji Bashir Idris na Mada Ataka. Alhaji Bashir, bari mu soma wannan shirin da tambayar ka. Yanzu dai lokaci ne da duniya take fama da rudani, musamman sanadiyar shigo wannan annoba ta cutar mashako wadda ake kira COVID-19. Na san cewa bangarora daban-daban na tattalin arziki da ya shahi mu'amala da sauransu, wannan annobar ta yi mashi illa sosai. Za mu so mu ji ta wani ɓangare ne ita bulluwar wannan annoba ta shafi kasuwancin da kuke gudanarwa na harkar motoci a Najeriya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyu karim. Ina godiya ga Allah mai kowa mai komi da ya kawo ni wanga lokaci mai ɗimbin albarka. Wato wannan annoba ta coronavirus tabbas ta kawo mana cikas ga sha'anin kasuwancinmu, kai ba ma namu kaɗai ba, har kasuwancin ƙasar nan da jiharmu da ma ƙasashen duniya baki ɗaya. Alhaƙiƙanin gaskiya, saboda an hana kai da komowa, kuma an hana zirga-zirga, kuma an ce kowa ya shige gida, kada ya fita, ya zo ya yi kamfin ɗin shi da shi da iyalansa.
Wato ma'ana a takaita zirga-zirga.
Haka, ƙwarai da gaske, insha Allahu. To ga wannan abubuwa, kaga mu car dealers, wato masu sai da motoci, tun daga matakin ƙasa har ma jihohi, wannan abun ya shafi mu ƙwarai da gaske, kuma ya shafi kasuwancinmu. Abin da ya an makasudin wannan zance shi yasa cewa mu kasuwancinmu na zirga-zirga ne, dole a ce ya shafi zuwa Lagos, inda ainihin matattara aka sauke motoci, sannan mu je can mu saya, sannan mu ɗauko. Kaga zirga-zirga ce zuwa Zamfara. Haka ta shashi ƙasashen duniya, kan mu ce mu je Kwatano mu sau, sai mun shiga ma wata ƙasa, sannan kuma mu zirga-zirga ce mu shigo da su zuwa nan ƙasar mu ta Najeriya, a jihar mu ta Zamfara. Haka zalika abun ya shafe mu akan rashin zirga-zirga. Motocinmu na Lagos suna shiga cikin wani abu da ake kira demurrage, haraji, dan akwai time ɗin da ake bamu nan mu ɗauko motocinmu. To in time ɗin ya wuce, to akwai ƙarin kuɗin da ake samu. To kaga an riga an yi lockdown ɗin nan. To da zarar aka ce an yi lockdown, to kaga ba magana ka yadda mota ko ta zirga-zirga. Alhaƙiƙanin gaskiya, an kai hagen ma in ma ka ɗauko mota kafin ana gab ga arfe ka zo da ita jihar Zamfara daga Lagos, sai ka gama ana kamen motar da ana tunanin coronavirus can ta ɗauko asali. Wannan shi kan shi ya ɗan taɓa mu a kasuwancinmu. Haka zalika wajen sai da motar mu, saboda rashin zirga-zirga, ba ma ta sayan mota ake ba, ta abincin da za a ci ake yi. Sannan mai ma mota in ya ga ta mai nauyi, magana aika kara ya kasa yake yi, har yau dai gare mu za ta dawo mu za mu abin nan. Wannan abu gaskiya ya shahi mu fiye da duk baka tsammani.
Baya ga waɗannan matsaloli da suka shahi wannan ɓullar wannan cuta ta coronavirus, waɗanne irin kuma ƙalubale ne wannan kasuwancin naku, musamman a nan Najeriya, yake fuskanta?
To, muna da ƙalubale daban-daban game da harkar kasuwancinmu. Yanzu sha'anin sana'ar mota gaskiya sai haƙuri. Na farko dai, Kana sanar cewa an rufe bododi da yawa. In za mu shigo da motocinmu, muna shigo da su ta wasu ƙasashe. Misali zama kamar in ce ma Togo, Cotonou, irin su Burkina Faso da Niger. To kaga an rufe boda, kaga dole dai wannan ƙalubale ne babba, dole mu koma Lagos domin an rufe wannan boda. Da ana buɗe muna mu zo Sokoto ko mu tsaya Kamba, mu zo mu biya custom duty, sai mu shigo da su. To kalubalen ma yana da yawa, especially ma kamar dai a ce custom duty ɗin nan is so high, ya yi sama sosai, wanda yake idan za a ba mu goyon baya ita ƙasarmu Najeriya da shugabanninmu na ƙasa za su taimaka mana su rage kuɗin custom duty. Mun daɗe muna neman wannan alfarma. Akalla a matsayina na National Provost One, shine sakataren tsare-tsare da jin daɗi da walwala na ƙungiyar masu da motoci ta ƙasa Najeriya, na yi meeting da shi ogan kwata-kwata, CJ Colonel Hamidu Ali, ya kai su uku da ni ake zuwa. Ya san ni kuma ya san jihar da na fito, kuma babu abin da muke complain irin kuɗin custom duty sun yi over. Makasudin faɗin haka kuma ya ta ƙoƙarin cewa insha Allah zai diba mana wannan matsala, amma dai abin da yake son ya faɗa mana, duk abin da zai yi ba zai zartar da shi ba sai sun haɗu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shi gare shi ka an so direct. Wannan mai maganganu da shi, kuma mun ta nuna mishi cewa ƙungiyar 'yan mota ta ƙasa da ta jihohi har ma zuwa local government tana taimaka ma ƙasarmu Najeriya, saboda majority duk motocin da ake amfani da su ga talaka tourist ne, ba za a sayan sabbi ba.
Wato sakan wanda aka riga aka yi amfani da su.
Kwarai da gaske, daga can ƙasar waje, wanda su ne ake kira tourist, wanda yake ana kiran su 'yan Kwatano. To wayannan motoci tun daga na hawa har zuwa ga na ɗaukar kaya, har zuwa ga na ɗaukar yashi irin tifa haka, har zuwa ga trailer, majority ba za ka iya samun mai kuɗin da ke sayan ita trailer sabuwa ya aza mata abu ya yi fasinja da ita ba. Da wuya ka samu iya sayan sabuwar tiwa hulun ba kamfani ba. Talaka bai iya, sai dai ya so tourist ya zo ya aza kuma ya saye ta da sauƙi don ya taimaka ma talakawan jihar, talakawan Najeriya. Haka buses na haya, za ka isko akwai buses tourist ne, Sharon tourist ce, Golf wagon da Toyota, duk dai za ga tourist ne, domin kuɗin su zai kai 800, miliyan 1 zuwa miliyan 2.
800.
Eh, zuwa miliyan 1 zuwa miliyan 1.200. Amma aka ce sabuwa ce, akalla za a kira mata 4.5, 5.5 da miliyan A miliyan 4.5.
dubu ɗari huɗu.
Ko miliyan 3.5.
Hausa, ka san shirin na Hausa ne, domin amfani masu
To gaskiya za su kai irin miliyan 3.5. Sannan ka samu bus 18 seater sabuwa, instead ita za ka same ta 18 ta fasinja, za ka same ta miliyan 2.800, miliyan 3.
Kan mutum 18.
Talaka zai hada hada da noma da kuma ga ya sai ta. To sabuwar ta in ka ce sai ita za ka sai miliyan 22 take. Kaga talaka bai sayan mota bus miliyan 22 a za ta ga hanya. To yaushe zai mai da kuɗin ta? Ga hanyoyin mu majority ba su da kyau na ƙasar mu Najeriya.
Sakamakon bulluwar wannan cuta a faɗin duniya ga baki ɗaya, musamman a kowace ƙasa, mu ɗauki Najeriya a matsayin ƙasa, ƙungiyoyi da dama suna ta ƙoƙarin ba da gudunmawa na ganin yadda za a daƙile yaɗuwar wannan cuta. Ko za ka iya mana bayani a ƙungiyance wace irin gudunmawa kuka ba da na ganin cewa an daƙile wannan cuta a Najeriya?
To duk wanda dan mota na Najeriya baki da ma jihohi sun san mun yi kwamiti na musamman a matsayinmu na shugabanni na ƙasa na Association of Motor Dealer of Nigeria, wato ta masu sai da motoci, ina kiranta AMDON. To mun haɗa kwamiti na wayar da kan al'umma akan wannan cuta ta coronavirus, wato COVID-19, domin bin ka'ida da dokoki da ma'aikatan lahiya ta ƙasa ta bullo mana da shi. Shine muna amfani da muna sayan sanitizer da kuɗinmu domin rarraba ma jihohi. Sannan muna sayan face mask da kuɗinmu mu raba ma jihohi, kuma mu nuna musu wanke hannu lokaci ba bayan lokaci da ma rashin gaisawa. Akwai wani meeting da muka wanda ma in muka zo muna nuna haka za ka gaisa da
Na ga da ka shigo tashar mu muna baka hannu kana kaucewa.
To dokar da aka ba mu kenan daga Abuja. To duk dai doka ce ta saboda samun lafiyar mu. To ita ce wannan. Gaskiya mun taka rawar gani fiye da ba a tsammani, saboda 'yan mota suna biyayya ga matakin ƙasa da ma jihohi namu na ƙasar nan Najeriya.
To ka faɗi matsalolin da wannan kasuwancin yake naku yake fama da shi, musamman a Najeriya, wanda yake ba ku kaɗai ba, ko da hatta da gwamnatoci na jihohi da kuma sauran kafafen gwamnati waɗanda masu zaman kansu ne, kowa yana ta koken cewa Wannan annoba ta gurgunta kasuwancin shi da kuma irin matsalolin da ta jawo na lalata taɓarɓarewar abubuwa. Kai a naka gani, ta wace hanya ce za a iya bi domin a kawo muku ɗauki?
To, hanya ɗaya, biyu zuwa uku. Na farko, hanya daga mataki ta ƙasa, daga shugabanninmu, tun daga shi shugabanmu baki ɗaya ɗungurungun, shine Malam Muhammadu Buhari, shine shugaban ƙasar Najeriya, da kuma ainihin gwamnonin jihohi 36, wanda yake sun ka shigo don su tallafa ma irin durƙushewar da kasuwancin mu yayi. Shi dai shugaban ƙasa, duk tallafin da za a bayawa inda ya shahi ƙasar shi Najeriya, to ya kamata a ce ƙungiyar 'yan motoci ta ƙasa Najeriya tana ciki, domin iya sata mu kuma za mu kirawo wa'annan shugabanni na jihohi 36 domin mu taimaka musu, don suna cikin wani hali. Duk ɗan motar da a ƙasa Najeriya, halin da ake ciki yanzu tun daga farkowar shigowar COVID-19 coronavirus, to wallahi yana cikin wani hali, domin kamar yadda na gaya maka, ba mu harkar mu ta zirga-zirga ce, kuma harkar mu ta sayan ana jin daɗi da annashuwa take tafiya. To ana ta magana yunwa, ana neman abincin da za a ci. Kaga in shugaban ƙasa zai ba da tallafi na gudunmawa wanda aka ce za a yi, muna da labari cewa za a taimaka ma kamfanona wanda abubuwa suka shafa, to za a ba da gudunmawa ta musamman, wato za a ɗauke shi kamar ina ma misali a ce bail out, irin wanda aka ba gwamnoni.
Wato wani tallafi na musamman.
Na musamman.
Wanda ka faɗa
na gwamnoni, wanda yake ta wannan tallafi, insha Allahu ƙungiyar 'yan mota muna roƙo kuma muna ƙara roƙo a matsayina na wakilin ƙungiyar 'yan mota ta ƙasa Najeriya, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya diba mana wannan tallafi, ya sa ƙungiyar 'yan mota ta ƙasa ciki. Wannan yana zai taimaka mana. Na biyu, gwamnoninmu na jihohi 36 su ma su shigo ciki. Na ɗaya dai su tallafa mana in akwai tallafi. Na biyu, su rinka hulɗacewa da mu na sayan kayanmu, wanda yake duk an ka ce gwamnonin jiha kowane na amfani da dilolin kasuwancin mota na jiha ta, wanda ke ba a nuna ba wani bambanci. Da zarar aka ce Allah ya ka shugaba a sai gwamna na garinka, to ba magana wani ka kawo discrimination ko disability, ka ɗauki kowane naka ne, sannan ka kawo ci gaban kasuwancinka. Don duk wanda ka siya mota a jihar ka, kowace jiha, ba jihar Zamfara ɗaya ba, ta jihohi 36, to ka taimaki wannan ƙungiya tamu. Duk wani dan mota da a ƙasar mu Najeriya, to ya kai haka an taimake shi. Sannan kuma babbar dai matsalar mu ita ce magana na dai ta custom duty, domin ita kanta ƙasar mu Najeriya za ta samu revenue ingantacce in ta rage. Kowa da kowa, a matsayin mu na masu haɗin kai, za mu tabbatar ma kowa in zai shigo ƙasashen Najeriya sai ya tsaya ya yi custom duty. Akwai ma ticket da za mu yi wanda da zarar ka wuce baka yi ba, akwai doka da za mu aza maka tara, wadda gara ka yi custom duty ɗin nan da ka zo a yi maka wannan tare da za a yi maka.
To madalla, a Alhaji Bashir Ataka.
Alhaji.
Sai mu koma maganar siyasa kuma yanzu.
To, alhamdulillah.
Na san cewa kai za mu iya cewa rikakken dan jam'iyyar APC ne, wanda a matakin ƙasa ma kuke jagoranta wasu manya-manyan ƙungiyoyi waɗanda su ne injimoman ta yadda ita jam'iyyar ta APC a Najeriya.
Insha
Jam'iyyar ku ta APC tana fama da rikita-rikitar siyasa, wanda wannan rikita-rikitar ta yi sanadiyar kuka rasa wasu jihohi, daga ciki har da jihar ka ta Zamfara, wadda yanzu haka madafun ikon ya kucce. Yanzu halin da ake ciki ma akwai wata kura da ta turnike tsakanin shi kanshi shugaban jam'iyyar na APC na ƙasa, wato Comrade Adams Oshiomhole, da kuma gwamnan jihar shi, wato Godwin Obaseki, wanda yanzu haka ana nan ana ta kai kawo, wanda idan ba a yi hattara ba, wataƙila ba ma fata wasu abubuwan da suka faru a wasu jihohi za su iya faruwa a jihar ta Edo. Kai a naka gani, me yake kawo wa'annan rigingimun?
To, alhakikanin gaskiya dai, abin da zan shaida ma masu kallo na cewa tunanin ramuwar gayya ta siyasa tsakanin shugaban jam'iyya na ƙasa da jagoran jam'iyyoyi waɗannan jihohi shine sanadiyar samuwar waɗannan rigingimu. Wato shi mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa Adam Oshiomhole, wanda yake kaga akwai abin da ake ma mutum ya ce zai ramo gayya. To a siyasance ba a son haka nan. Shugaba ana son shi mai haƙuri, mai adalci, mai haɗewa, wanda ma za a iya mashi wani abu wanda yake ya san wannan abu yana iya rama shi, amma ya haɗe shi ga Allah ma yana da lada cikakka. Amma aka ce shugaba ya cika hushi ko ya cika duk an kai mishi abu ya ce dole dole sai ya haƙe, akwai lokacin da yake son ya rama, to yana kawo cakwakiya cikin jam'iyya tun daga matakin ƙasa, jihohi da lokacin gama ma zuwa waɗanmu da rumfuna. Wannan shine nake ƙara ba shugabanninmu na jam'iyyar APC cewa su zama masu haƙuri ga saboda yan ka ce kai shugaba ne.
To akwai hankuri, in 10 gare ka za ka samu 90, wato 90, sai zama kwara 100.
To yanzu kake ganin za a iya walwalar da matsalolin da suka dabaibaye jam'iyyar taku ta APC, musamman a matakin ƙasa, idan ka duba cewa ga rigingimu nan ko ina, jam'iyyar wa'annan suna goyon bayan wannan, wa'annan suna goyon bayan wannan, musamman yanzu abin da yake faruwa a jihar Edo din yana ƙara tabbatar da cewa lalle lalle har yanzu jam'iyyar tana fama da wa'annan rikita-rikitan?
To, majority dai abin da ke kawo ina rikita-rikita, rashin bin tsarin yadda constitution na jam'iyyar tamu ta APC, shi yana kawo mana rikita-rikita da nuna son rai da sa ra'ayi ga wasu al'amura, wanda yake muna nan muna ƙoƙarin ba da shawarwari domin duk wanda a shugaba to ya cire sa ra'ayi kuma ya cire son rai ga duk wani abu wanda zai kawo mana rikita-rikita a cikin wannan jam'iyya. Wannan shine abin da muka yi facing tun daga matakin ƙasa har zuwa ga jihohinmu. Ya aka cire wannan, aka tsaya, aka bi abu, aka yi shi tsakani da Allah, aka cire abin da nake gaya maka, to za a samu zama lafiya ga jam'iyya. Wannan na tabbatar da haka, insha Allah.
To, tun bayan da jam'iyyar ku ta APC a jihar Zamfara ta rasa madafun iko, kai batan daba, kai batan dabo, irin abun nan da ake cewa kayan layin zara ka ɓace, da yake kai ma'abuci shiga kafafen yada labarai ne a kowane lokaci domin isar da sakonnin jam'iyya da kuma sauran mu'amalar da ake yi ga mutane, me yake faruwa ne?
To, gaskiya bai yi batan dabo ba, amma dai ina ganin baka yawan bin kafar sadarwa. Gaskiya ta ƙarƙashin ƙasa muna nan muna iyayenmu ta faɗakar da al'ummarmu da kuma nuna musu inda za a mai da gaba, wanda yake wannan tun da mun riga ba mu da madafun iko, to dole mu canza tsari. Ba za mu fito kafar sadarwa ba, muna ya dole ne mu laɓe. A da zarar an ka ce baka da madafun iko, to wato ya koma ka koma dan yaƙin sunkuru.
Wannan magana fa gada a ce ka karya.
A'a, wallahi ba wata karya. Ina nan daren dam jam'iyyata ta APC, kuma ina nan daren dam tare da Malam Alshek Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, Shatiman Zamfara, Gwarzon Gusomi Allah, limamin raya birni da karkara, 14 Local Government, 70 Emirate, wanda yake muna nan bisa ga amana, kuma za mu riƙe shi amana, kuma ba za mu ci amana shi ba, kuma ba za mu shi butulci ba, insha Allah, da yadda Allah.
A 'yan kwanan baya wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ku ta APC sun canza sheka suka koma jam'iyyar PDP, musamman a jihar Zamfara, wanda daga cikinsu akwai wasu shugabannin ƙananan hukumomin mulki kusan guda tara, waɗanda su ma suna cikin waɗanda suka canza sheka suka koma jam'iyyar PDP. Me zaka ce akan wannan?
To, wannan ai ba sabon abu ba ne. Akwai wanda bai da aƙida ga siyasa. Majority cikin su in ka diba su wane na canza sheka, kai karan kanka kai makanka hukunci. Sannan na biyu, abin da zan gaya maka shine duk mutumin da ya yi hankuri ka shekara 20 kana bisa madafan iko, ya daure, ya iya adawa, ya riƙe, ya haƙura da duk halin da yake ciki, to ya kamata wanda ya rasa mulki na shekara guda ya yi hankuri da adawa. Baka kai wanda ya shekara 20 bai da mulki ba. To amma kai shekara guda ka zo ka canza. To in ka lura, ni ganin nake kamar sun je yawon balaguro ne, kuma sun je, wasu sun je yawon leƙen asiri ne, wasu kuma suna ganin suna gudun talauci ne. Mun san gwargwado, insha Allah, akwai inda sun ta yawon balaguro, damina za su dawo gidansu inda aka haihe su. Sannan ko sun dawo, za mu ɗauki mataki na ba za mu ba su wancan dama irin wancan ba, dan akwai wanda sun ka bari cikin gidan suka yi haƙuri da duk abin da zai faru gare su a gidansu. To su kuma sun bar gidan sun ta yawon balaguro sun dawo. To kaga dole mu ga ba za mu ki karɓar su ba gaskiya, saboda siyasa ce, za mu karɓe su, amma dai sun san kimar da aka gare su ta farko, ba za su ci mata wannan ba. Sannan majority wanda na tahi, wanda kike tunanin sun tafi, za ka ga cewa wasu su, kamar da nake gaya, ba duka ba, dama ba su da aƙida. To shi dan siyasa koyaushe in kana ganin zai samu ɗaukaka da daraja da mutunci, to riƙe aƙida ce. Akwai waɗanda muna tunanin cewa muna sanar da insha Allahu ba za su jimre ga adawa ba, muna sane, muna dai kallon su.
Yanzu da ba ku da madafun iko musamman a jihar Zamfara, ya 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara suke gudanar da al'amuransu kuma suke tafiyar da rayuwarsu?
Alhamdulillah, masha Allah, suna cikin annashuwa da annuri, kuma suna ƙara godiya da jinjina ga jagoran ta siyasar mu na fatin mu na APC, shine hawaye Malam Alshir Dr. Abdulaziz Yari Abubakar. Ya riƙe al'ummar shi da shi da makaraban shi da mutanen shi da masu mishi fata alheri. Su ma sun tsaya, sun yi tsayin daka domin kawo ci gaba da taimaka ma mutanenmu tun daga matakin da aka faro na a ce azumi ya fara. Kaga ba su ma san cewa ba su da mulki ba, saboda abin da dai ake yi can da ana da mulkin ba wanda aka fasa a yi shi. Kamar irin kaga akalla an ba da tallafi na kayan abinci tirela 100, an ba da tirela shinkafa kwara 40, An ba da gero kwara 20, an ba da masara kwara 20, an ba da suga kwara 10. Ka fahimci wannan. An zo kuma ina ganin an sake ƙaro gero shi ma kwara tirela 10, domin bai isa ga inda za a ba da shi ba. Wanda yake kaga ko can da haka muke yi ga azumi, muna ba da wannan tallafi. Shi mai jagoran mu, tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, haka yake hidimar shi. Sannan banda wani inda su 'ya'yan jam'iyyar APC za su ba su ma tunanin cewa ba su da madafan iko, kuma lokacin jajibiri ya zo kuma haka ya hitar da kuɗi zunzurutu, ya sai shanu kwara 260 zuwa da 70, wanda yake kowane sa akalla akalla ba zai kasa naira 250,000 ba. Sanau nake, ganau nake, jiyau nake a matsayina na makusancin shi. Sannan ba shi ɗaya tsaya.
Kila ma ka amfana.
A ni ba ma wannan amfanin waɗannan abubuwa ba. A ni na ce ma sabiquna awwaluna ne nashi. Ai akwai magana ta sirri tsakanin da shi, wanda ya turo man kuɗi ban san adadin su ba, sannan ya mallas din mutane wanda yake tunanin mai 150, mai 200, mai 150, mai 200,000, mai 250,000. Wannan tsakanin ne da shi ne, amma dai zai turo kuɗin kuma zai mallas din mutanen domin su yi shagullan sallah cikin mutunci, cikin annashuwa. Haka zalika ya sake wani list na mutum 10 wanda kuma ya mance da su, ne tuna mishi kuma ya turo wa'annan kuɗi. Shi magana ma in amfana da wannan kaya, ai sai dai ni in cire in bayar ga wanda bai samu ba a matsayina na makusancin shi. Sannan kuma a yankina na Galadima Ward, duk da haka ni kaina na cire kuɗi naira miliyan 1.500 wanda ni saba yi duk azumi tun da muna da gwamnati, wanda masu amfana da wannan tallafi ga azumi su ne gajiyayyu, marayu, guragu, makahi da marasa ƙarfi. Wasu za su amfana da abinci kamar yadda mai gida na ke yi, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar. Wasu za su amfani da atamfofi, wasu za su yi amfani da shaddodi, wasu kuma zan sa kuɗi cikin envelope. Inda kana ganin ya gizo za ka ga envelope na yawo, sako ya zo hannu.
Matasa na ta godiya.
A ka'ida ne, ai shi ya koya mana wannan. Wannan wasiya ce ya bari. Duk wanda a kusa gare shi wanda ya ci unhwanin gwamnati Abdulaziz Yari, in ka ga bai haka nan, to bai wasiya Abdulaziz Yari ba.
Tuma da Alhaji Bashir, yanzu kuma lokaci ne da za mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci domin mu ba bakon namu dama ya dan sha ruwa. Idan mun dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, sai a dakace mu.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi.
Sunana Sumayya Dosara. Shin da gaske ne ƙananan yara ba sa kamuwa da cutar coronavirus?
Kariya dangi.
Amsar ita ce a'a. Ina kira ga iyaye mata da su kula da ƙananan yaransu ta hanyar keɓe su guri ɗaya, su daina bari suna taɓa abubuwa barkatai, su kula da abubuwan da suke kaiwa a bakinsu, su kula da tsaftace muhallinsu da kuma tsaftar jikinsu. Haka kuma su dinga wanke musu hannayensu akai-akai domin kaucewa kamuwa da wannan mugun ciwo. Coronavirus gaskiya ce.
Kare kai sai mu bi su, kar mu kuskure dangi.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci. Ana dai kallon shiri na musamman ne da yake zantawa da jagora a jam'iyyar APC kuma shugaba a ɓangaren kasuwancin sayar da motoci na ƙasa, wanda shine Alhaji Bashir Idris na Mada Ataka. Alhaji Bashir, wani ƙarin bayani za ka yi wa masu kallon mu dangane da wannan mukamin da kake riƙe da shi na mai tsawatarwa a rundunar APC, a rundunar matasan jam'iyyar APC ta ƙasa, wanda a turanci ake kira APC Youth Caucus?
To alhamdulillahi, bayanin da zan yi shine babban makasudin wannan ƙungiya tamu da kuma ci gaban da muka kawo ma ita jam'iyyar APC ta ƙasa. Na farko dai, ko da aka kaddamar da mu a wannan jam'iyya ta fatinmu na APC a matsayin wannan ƙungiya ta APC National Youth Caucus, APC NYC, ana gama kaddamar da mu aka ba mu constitution na APC na ƙasa, wanda yake gashi nan, wanda yake an amending nashi a October 2014. Haka kuma namu constitution wanda yake gashi na APC NYC na ƙasa, shi kuma amending nashi December 2014.
Bisa ga sanin muhimmancin ƙungiyar. Sannan kamar yadda nake gaya maka, wanda ya kaddamar da mu shine tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, shine ana kiran shi Mr. John Odigie Oyegun, wanda ke shi ya kaddamar da ita tare da sakataranta Mai Mala Buni, wanda yake yanzu gwamna ne na wata jiha, wanda yake kuma duk da haka an kara da shi shugaban matasa na ƙasa, shine ake ce ma Alhaji Ibrahim Jalo. To suna cikin da na kaddamar da mu, kuma suka umarce mu da suka ba mu appointment letter ɗinmu direct da mun shigo jiha, to mu tunkari majalisar mu ta jiha mu kai abin nan don a san appointment da za a ba mu, kuma su yi endorsing na su ba mu. Wanda ke bayan sun ba mu kuma suka ce gada mu tsaya da mu an samu wuce party office na jihar Zamfara, sannan mu kai takarda su ma su yi endorsing kuma a abin nan. Sannan a babban abin da ke burge ni ga ƙungiyar, wanda yake duk da shugaban kasa ya san da ita, wanda yake a na gaskiya, bayan mun zanna an kaddamar da mu wata 2, sai kuma suka kira mu, suka kai mu ofishin shi mai ba da shawara akan harkar siyasa, wanda yake shine ake cewa Office of the Senior Special Assistant to the President of Political Matters, wanda ya shiga takarda wanda yake shi SSG na Governor of the Federation shi ya ba mu ita, letter of endorsement wadda ta APC National Youth Caucus, wanda yake wannan takarda ya ba mu ita, ya sa hannu. Duk jihar da za mu tai mu kaddamar da wannan ƙungiya tamu, to za ka ga ana karɓar mu hannu biyu. Sannan magana financial shi ba mu da matsalar shi, magana a su ba problem din mu ba ne gaskiyar magana. Sannan dama ita party mu na ƙasa ya ba mu dama, suna son cikin 36 state, cikin ma abin da ake buƙata, to National APC Youth Caucus, APC NYC, ana son su kawo 40%.
Kashi 40 na Na adadin mutanen.
Ƙwarai da gaba ɗai. Ƙwarai da gaske, da ake buƙata a Najeriya, to mu 40, saboda muna dealing da matasa da kuma mata matasa, wanda kuma mun yi ƙoƙari mun cika wannan alkawari. To akan wannan alkawarin da muka cika kuma aka ga irin ƙoƙarin da muka yi, shi National Deputy Chairman namu na ƙasa shine ake ce ma Alhaji Sadiq Abubakar Fakai, dan Kebbi ne. Yanzu haka shi a deputy youth leader na ƙasa na jam'iyyar APC, wanda yake yana aiki ba dare ba rana. Sannan akwai ci gaban da ya samar ma mutane aiki matasa akan wannan ƙungiya. Ni karan kaina akwai wani ta kujera da gare ni wadda har salary ina da a matakin ƙasa, wanda yake shi ya neman muna wannan abu. Sannan majority akwai ma cikin mu wanda sun samu wurare, gurabe da dama wanda suna da albashi mai tsoka, wanda kaga ƙungiya ta girma kenan. Sannan muna koyo shi jawo hankalin matasanmu na Najeriya domin su yi dogaro da kansu kuma su san ciwon kansu. Kuma muna ƙoƙarin samun su gurabe na aiki ga matakin ƙasa akan wannan ita National APC Caucus din. Kuma alhamdulillahi, yadda ake mutunta ne, ake girmama ne a party office na Abuja da kuma can birnin tarayya Abuja a siyasance, abun a zo a gani ne kuma abun alfahari ne.
Ku ne kuka yi fafutukar ganin cewa jam'iyyar ku ta APC ta samu nasara a mataki na ƙasa da ma wasu jihohin da kuke da jihohin. Kawo yanzu ya ka kalli salon mulkin ita, musamman shugaba Muhammadu Buhari?
To, ka san duk da yake mulkin ya zo da wasu 'yan abubuwa na wannan cutar coronavirus din da kuma, I'm sorry to say, harkar tsaro, wanda yake babu abin da ke addaba al'umma, especially na arewa maso yamman nan wajejen mu, irin tsaro, wanda yake kuma ko lokacin da muke ta fafataka muna roƙo, muna roƙo, muna roƙo akan dai ya mai da hankalin shi da kawo muna jami'an tsaro a wanga yanki na jihohin mu guda bakwai na West namu, wanda yake kuma gwargwado alhamdulillahi duk muka rubuta takarda yana ansa koken mu cewa insha Allah zai iya kai shi akan wannan. Akwai ma lokacin da aka rubuta takarda aka ce irin jami'an tsaron da ka tura a ƙasar Maiduguri saboda Boko Haram, to ya kamata mutanen ga muna ganin kamar suna da kamar yan Boko Haram ma ne ba, tunda yau a kashe ga matsala sun koma kamar tsohon riga, gobe ka ganan ya bulla. To mu kamar gaskiya mun taka rawar gani akan wannan jihohin mu guda bakwai na Kaduna, Kano, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina da ma sauran jiha guda, don jiha bakwai ce muke abin nan. Sannan alhamdulillahi mun ta rubuta takardu daban-daban na cewa a jawo matasa ga mulki na ƙasa Najeriya, saboda matasa za su yi experiences na majina ba ta yi musu yawa ba akan za su yi kwarewa wurin abin, kuma su a 'yan zamani.
Za su yi kwarewa wurin
Sannan kuma ka san karan bana shi ke maganin zoman bana. Alhamdulillahi, yanzu dai babban abin da muke fafataka rubuce-rubuce akan dai tsaro Na arewa maso yamma. Wannan shine ke addaban mu, kuma muna nan muna iyaka ƙoƙarin mu, kuma gaskiya suna mutunta mu. In muka tai suna ansa kure mu. Mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari yana iya kai shi gwargwadon hali. Sannan abin da ya sa maka ga abubuwa ne wanda in Allah ya kawo ba da za a yi da su, amma dai ba ka iya ce ma shugaban kasa barawo, bai yiwa. Sannan inda ka yi zamanin PTF da sauran abubuwan da ya riƙa, za ka jinjina mishi, ka yaba mishi, amma abubuwan sun yi nauyi ne yanzu, sun rikice, babu abin da a ƙarshe mu koma ma Allah da du'a'i.
Ku ita ce ke maganar rajin kare samari matasa a jam'iyyar APC.
Ƙwarai da gaske.
Menene gamso ku ga adadin wakilcin matasa a gwamnatin ta tarayya?
Wannan ba dogon bayani zama ba, sai dai mu ce alhamdulillah. Wannan muna gamsuwa kuma muna ganin ci gaba, kuma ma in ka ɗore da ƙarasa matasan, to ƙasar za ta gyaru. Saboda in ka kai wani limit, duk abin da aka cewa ka kai wani stage ko kuma wani age, eh, to ka kauce, ka ba matashi ya shigo wurin, dan ya yi ka kazar kazar.
wani mataki,
Kai da an ce kai abin da matashi kai ba ka yi.
Me kake nufi da wannan bayanin da kake?
Abin da nake bayani, matasa su addade su mulki Najeriya yanzu saboda ilimin su. Za ka samu matashi wani yana da degree in English ko mathematics, wani ma yana da abin nan zan cewa ba ma dokta ba, professor, ko kuma a ce ma yana da masters din shi ma ya ma wuce.
Ma a ce dakta ne ko
Wani ma na da masters guda biyu. Wani dai sai dai a ce bai kamata a nuna ma babbar riga a mukami ba yanzu. Babbar riga ba ta don lokaci na hitowa a yaƙi saboda don a samu ci gaba na ƙasar mu Najeriya, wanda yake in kai wani da ƙasashen Turai, za a ga ɗan shekara 30 na mulki, kuma ya da shi daidai, ba wani abu. Dan shekara 35 na mulki. Amma yanzu ka kana shekara 25, sai ga ina, sai a ce ai bai kamata a bashi mulki ba.
Shiri na musamman ne na barka da sallah. Menene sakonka na barka da sallah ga rundunar 'yan sanda, rundunar matasan Najeriya da kuma jihar Zamfara?
To, abin da zan yi, ina musu barka da sallah a madadin shi shugabanmu na farko dai, ƙungiyar APC National NYC, shine Mr. Mike Ezimbehi, wanda shine a shugabanmu na ƙasa, Comrade Mike Ezimbehi, wanda yake muna da shi kuma sakataranta ana kiran shi Comrade Suleiman Ibrahim Katu, mutumin Minna ne. Shi kuma wannan chairman namu na national mutumin Delta State ne. Sai kuma shi kuma sakataren mu na ƙasa, shi kuma sunan shi Alole, shi kuma mutumin Ilorin ne. Kaga Delta State, Minna, Niger State, ga kuma mutumin ni kuma a matsayina na ɗan jihar Zamfara aka bani Provost 1, wanda yake mai tsawata wayan an yi laifi, to ni ke yanke hukunci. To su a madadin su suna ma mutanen Najeriya barka da sallah, da fata ayi sallah lafiya, kuma Allah shi karɓi ibadan mu, kuma Allah shi bai mai ta mana. Haka matsayina wannan da kake magana na mai tsawatawa na rundunar matasa ta ƙasa na jam'iyyar APC shine na bada bayani. Sannan sakataren tsare-tsare da jin daɗi da walwala na ƙungiyar masu da motoci ta ƙasa Najeriya, su ma suna ma al'ummar Najeriya da jihar mu ta Zamfara barka da sallah, kuma Allah shi maimaita muna.
Tuma da Alhaji Bashir Idris Ataka, muna godiya. Ka san yanzu ba gaisa ake ba. Muna godiya bisa ga damar da ka samu ka halarci wannan shiri na musamman na saƙon barka da sallah. Masu kallon mu, ya kace abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shirin na musamman wanda muka tattauna tare da Alhaji Bashir Idris Ataka, wanda ya kawo muna bayanai dangane da rigunan shi guda biyu da yake saye da su a matsayin shi na mai sakataren tsare-tsare na ƙungiyar masu sai da motoci ta ƙasa da kuma mai tsawatarwa a matakin ƙasa na ƙarƙashin ƙungiyar su ta APC Youth Caucus, wato shine mai tsawatarwa na rundunar ta ƙasa. A madadin sauran abokanan aikin nawa, musamman waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar, Ɗahir Sama'ila Mafara, ke cewa sai wani zubin kuma idan kun ji mu ɗauke da wani babban bako da kuma wasu sabbin shararuwa. Kafin nan nake cewa barkamu da sallah.